Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za suna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda muka je yadda Alhaji Hamza ya zamo kamar taɓaɓɓe, sambatu ya dinga yi wa kaka, haka ya fice ya koma sashen su Gazzali, ya kama hannun shi suka koma ɗakin shi. Ba ka ce min har yau kana son Nazma ba? Ya ce, eh abba, ina son ta, amma yanzu na janye. Ko me yasa? Eh, kai ne ka ce da ni ta zama guba, ko ka mance kai ne ka sanar da ni tana da wannan ciwon mai karya garkuwa, ciwon da duk wani ɗan adam ke kyamarsa, ko ba haka ka ce ba? Eh, haka na ce, amma yanzu likitoci sun bincika sun tabbatar jita-jita ce kawai. Don haka yanzu ina son ka je ka sanya kaka a gaba, ka nuna in babu Nazma ba za ka rayu ba. Kaka ya tsufa, hankalinsa ya gushe. Dubi abin da yake son aikata mana, yana son shigo da wani cikinmu, yana son Nasma, shi yasa yake son ɗaga darajarta. In hatta aure wannan za mu dawo ƙarƙashinta. Ka tashi ka je ga kaka, za mu gani kai yake so ko bare. Muka je duk kufa a gaban kaka, kuka yake yi sosai, amma kallonsa kaka ya ƙi. Babu wanda ya tsoma musu baki, da alama jama'ar gidan sun soma ramfoshi. Tilas haka Garzali ya haƙura, sai da zai miƙe kaka ya dakatar da shi da faɗin, ka gaya wanda ya turo ka, magana auren Nazma da wannan baran da yake ikirari tamkar zane ne a jikin dutse. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. To Muhsin ke cewa Nasma, ina alfahari da na zamo ɗaya daga cikin yaran babban gida wanda ke da daɗaɗɗen tarihi. Ya faɗa yana yi mata wani kallo. Laliban idanunta yake yi, fir ta ki bari idanunsu su haɗu. Yi murmushi yana ƙara jin shi kamar ya haɗe ta. Sai dai kin san wani abu? Ta jinjina kai. Cikin wani sallo yake furta maganganun, yana son ya yaudare ta ta saki jiki da shi. Tun daga kan kaka, ɗayan gida da yara kamar ku ɗaya, hakan shi ya fi burge ni. Hancin ku iri ɗaya da girarku, amma fa ke kin fi su kyau, kin zamo wata a cikin taurari, dole a dinga rububinki. Ta yi murmushi. To bai ce komai ba. To me zan ce? Ya ce, haba gimbiya, to ki ce wani abu mana. Kai kuma ya rima ko? A to kurata kike yi, bara na tafi. Ya dubi ƙofar gidan ya ce, kin ga na ji kamar Ummi na kira, ki je ki kwanta ki huta, gobe zan tambaye ki ya na zo miki a mafarki. Ta sagele ta rufe fuska. To Muhsin da ke dukufe a gaban Hajiya Hajara, kanwar mahaifiyarsu mai rasuwa, yana yi mata magiya, in kika amince da auren mahaifinmu kin yi mana babban gata, irin ki yake buƙata Ummi, ki taimaka ki duba maraicinmu. Da yi shiru tana nazarin maganganunsa, lokaci ɗaya ta haɗa kai, ba zan iya ba, ta yaya za a yi na iya auren mijin yayata wacce na fi ƙaunarta fiye da kowa? A yi auren shi ki zauna tare da 'ya'yanta, shi zai tabbatar da ƙaunar ki gare ta. To na ji Muhsin, ni zaɓin ka ce ga daɗin ku, shi kuma fa? Ummi, in dai kin amince shi kenan. To zan yi nazari. Shi kenan Ummi, ya ce a sanyaye. Duk sai ta je ya bata tausayi, ya miƙe zai tafi. Muhsin, ta kira sunan shi. Ya dakata ya ɗan kallo ta. Ta yi murmushi. Na amince zan zauna da daɗin ku in har zai so ni. Da gudun shi ya dawo ya durƙushe a gabanta tare da riƙe mata hannu. Na gode Ummi, ina alfahari da ke, insha Allahu ba za ki nadama ba. Ta murmusa tare da ɗan shafo mishi kai. To mahaifin Muhsin ke cewa, Muhsin, na ga alama da magana a bakinka.
Ya yi murmushi, "Daddy, zuwa na yi in sanar da kai za a yi ɗaurin aurenka." "Ban fahimta ba." Ya ce, "Duk abin da za a buƙata na kai mata, yanzu ɗaurin aure ne kawai ya rage." "Ko? To amma baka sanar da ni kowa ce ce ba." Ya yi murmushi, "Hajiya Hajara, kanwar ummina." "Ha, yau kuma ni kake zolaya, matar da take a can gidan mijinta?" "Daddy, ai ba zolaya ka nake yi ba, mijinta ya jima da rasuwa." Nan ya kwashe labarin da ummin tashi ta bashi nata ya shaida masa. Ya sanya murya, "Shin Daddy, ka amince za ka zauna da ita?" "Hakika Muhsin, ka yi min kyakkyawan zaɓi, babu namijin da zai dubi Hajara ya ƙita. Ko bai sai ta don komai ba, zai so ta don addininta. Na amince, na sanya sati guda in har ta shirya. Ina zuwa." Ya janye durowa ya ɗebi kuɗi masu yawa. "Ka bata ta yi hidimar biki, ni ma jibi zan je." To lokacin da Muhsin ya fita, Alhaji Awal ya ji wani nishaɗi na shigarsa, shi kaɗai ya dinga murmushi. Ya sani nasabar farin cikinsa da Hajara zai dawo da abin da ya rasa. Bai taɓa son mace kamar mahaifiyarsu zai ba. Yau ya tabbata farin cikinsa zai dawo. Ba zai taɓa mance Hajara da ƙuruciyarta ba. Yarinya ce mai natsuwa da kunya. Ta mallaki abubuwan da koyayarta bata mallaka ba. Tana da addini, magana ma bata dame ta ba, mace ce mai sanyi wadda duniya da abin cikinta ba su a gabanta. Lokaci guda zuciyarsa ta lulluɓe da tsananin ƙaunar Hajaratu. To Nasma, tunda ta ji labarin kuɗin auren da aka kai, komai ya dawo mata sabo, gaba ɗaya ba ta cikin walwala. Lokaci guda ta yi wata muguwar rama, kullum tana ɗaki. Tana zaune a kan gado, kuka take yi sosai. "Kina tunanin hanyar guduwa ko?" Muryar babanta ta ratsa dodon kunnenta. Firgigi ta yi ta shiga goge fuska. "Baba, sannu da zuwa." Bai amsa mata ba. "Baki bani amsa tambaya ta ba." "Wallahi baba, ba haka ba ne." Ya nemi guri ya zauna, ya sanya murya yana dubanta. "A karo na uku zan ƙara roƙonki, ina mai ƙasƙantar da kai. Ki dubi Allah, kada ki bani kunya. In kika kwata abin da kika aikata a baya, komai zai iya faruwa da ni. Zuciyata za ta buga. Yanzu haka zuciyata rawa take, ina tsoro. Na sani za ki iya aikata abin da kika yi a baya. Nasma, ni mahaifinki ne, na fi son na ganki cikin farin ciki fiye da kowa. Baki ga duk da ina ƙarƙashinsa ban amince da aurenki da shi ba sai da na tabbatar da ingancinsa? Ba za ki tsinci komai a cikin auren nan ba face farin ciki. Don Allah Nasma, ki taimake ni, ina jin kunyar mai gidana." Tausayin babanta ya sa ta sake fashewa da kukan. "Wallahi baba, ba za ka ji kunya ba, ba zan sake ba, ka yarda da ni. Ko da a ce aurensa ne sanadiyar ajali na, zan aure shi." Ya shiru yana nazarin maganata, ya dube ta. "Hakan na nufin tursa saki muka yi?" Ta yi shiru, ya sake cewa, "Kina nufin kina da naki zaɓin kenan ko?" Ta kaɗa kai. Ya ce, "To in ba haka ba, me kike nufi da waɗannan bayanan? Ki gaya mu." Cikin kuka ta ce, "Baba, ba ni da zaɓin kowa, zaɓin ka shi ne nawa. Na yi maka alkawari ba zan aikata abin da na yi a baya ba, ka yi min addu'a." "Nazma, ba ki da lafiya. Tursa saki tamkar haƙa rami na yi da kaina na binne ki. Haɗa kallo ya nuna damuwarki. Ki gaya min gaskiya don Allah, zan fahimce ki. Gaya min zai kawo miki sauƙi a cikin zuciyarki." Da rintse ido ta buɗe. "Ke nake sauraro," ya ce cikin muryar rarrashi. Da goge ƙwallon fuskata ta soma bashi labarin farkon haɗuwarsu da Bambi har kawo kan furucin da ya yi na cewa duk ya gwada mata soyayya ne ta yaudara. Kuka ya ci ƙarfinta. Cikin shishika ta ce, "Na kasa mancewa da shi, na kasa daina jin shi a zuciyata. Zuciyata na bani wahala baba, ya zan yi na tsane shi? Ka sama min mafita kada na mutu. Ina tsoron abin da nake ji ba zai banni na yi biyayya ga wani namijin ba.
Baba, zuciyata ta haukace, ya zan yi? Tunda na taso ban taɓa jin kaina cikin irin wannan yanayin ba sai da na haɗu da shi. Al'amarin ya girgiza shi, sai ya miƙe tsaye ya shiga kai komo. Gaba ɗaya kan shi ya kulle. Hakika Nazma ta gamu da sharrin ɗan zamani. Ya koma ya zauna ya fuskance ta sosai. Allah ya fi shi, babu abin da ya gagari Ubangiji. Zan yi miki addu'a, na sani addu'ar iyaye ga 'ya'yansu karɓaɓɓiya ce. To zan baki wasu addu'o'i ki dinga yi, ki kuma yi ƙoƙarin fin ƙarfin zuciyarki gurin tursasa mata yi wa Muhsin biyayya. In kika yi haka kin gama faranta mu. Ki dinga danna zuciyarki, kada ki sake ki nuna mishi wannan labarin. Ki dinga danna zuciyarki yayin da kuke tare. Ki yi min alkawarin haka, na sani wata rana sai labari. Ta jinjina kai kurum, amma ta san mawayacin abu ne Bambi ya iya goguwa a zuciyarta. Duk wahalar da ta yi, duk furucinsa a gare ta, duk ciwon da ta yi, duk haukan da ya sanya ta, bai saka ta tsane shi ba. Mawayacin abu ne ta tsane shi. Da sansa Ubangiji ya halicce ta. To yanzu ya za ta yi? Ki sa a ranki sabuwar rayuwa za ki yi. Ki sa a ranki wannan sabuwar Nazma ce ba ta da ba ce. Wannan shi zaki. Kunya ta ji ta kama ta, haka ya tabbatar mata da cewar zancen da take tunanin a zuci ta yi shi ya fito fili. Muhsin yake cewa, yau na ganki cikin nishaɗi kike, to yau babbar hira za mu yi kenan. Yau ina so ki buɗe bakin ki ki gaya mun wannan kalmar. Ta ɗan yi jim, ya yi murmushi. Shin Nazma, kina so na? Yau ki furta mun, zuciyata ta daina tantama, please. Sai ta sunkuyar da kai saboda yadda ta ga ya kafe ta da idanu ko kiftawa baya yi. Kada ka tambaye ni magana so, ka tambaye ni in zan aure ka. Bai ji daɗin furucinta ba, sai dai ya kanne ya yi murmushi. Ah, kin taɓa jin an ce za ka auri mutum babu soyayya? Ta ce, to koya min yadda zan so ka. Ya ce, ki bari, akwai lokacin da zan koya miki, amma ba yanzu ba ne. Ta ce, sai yaushe? A'a, ki bari sai mun yi aure, lokacin da zan fita kina janyo ni kina yi min kuka kina kan na fita. Ya faɗa yana sake kallonta, yana son fahimtar wani abu game da ita. Ita kam ta lura akwai shakku a zuciyar shi, don haka take ƙoƙarin waskewa, ba ta son abin da zai so sa mishi zuciya koda da ƙwayar zara, kamar yadda ta alƙarwanta za ta sa shi farin ciki gurin kulawa da shi, gurin nuna mishi shi kaɗai ne a zuciyarta. Ta ce, wannan lokaci ya yi tsayi. Ya yi murmushi. Eh, ashe kina da wayo? Ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. To dare ya yi, dama zuwa na yi na shaida miki zan yi wata 'yar tafiya ne, amma ina zuwa. Mota shi ya buɗe ya ɗauko wata leda mai kyau ya dawo inda take miƙa mata. Tarisa na ta karɓa. Akwai waya a ciki wadda za ta dinga ɗebe min kewar muryarki yayin da na yi nesa da ki. Ba daɗewa zan yi ba, kwana 5 kacal zan yi. Ka yi haƙuri, ba za a bani in riƙe waya a gida ba. No, kada ki damu, wannan karon wayar mijinki za ki dinga amsawa. Na nemi alfarma gurin baba don samun natsuwata. To na gode. No, ya isa, yi shiru, ke fa matata ce, haƙina ne, kuma ma ai kaina na yi wa. Ko kin san in ne nesa da ke kuma ba tare da ina jin muryarki ba komai zai iya faruwa? Ta sa hijabi ta rufe fuska. Da gaske fa nake yi. To, buɗe fuskar ki mai sallama. Sai ta ɗan buɗe fuska. Ta ce, me yasa yanzu baka shiga cikin gida? A Nasma, yanzu baba da Ummi sun zama surukaina. Zan ci gaba da shiga gidan ne kawai ranar da na ɗauke ki a cikinsu. Kin gane? Yanzu dai yake min addu'a, zan tafi, da zarar na dawo ina sa rai a saka min ranar da zan ɗauke ki ki zama wani kaɗai. Nazma, ina son ki, zan gwada miki yadda kike a zuciyata. Ki min magana. Ina son ki bar mini abu ɗaya tak wanda in na tuna zai dinga saka min nishaɗi. Ki bani zuciyarki, ki ce kina sona. Please Nazma, ina son ki, wallahi ina matuƙar ƙaunarki. Sai tausayin shi ya kama ta, Ta ya za ta iya cusa shi a ranta? Ya za ta yi? Idanunta suka ciko da ƙwalla. Ya lura da haka, don haka da sauri ya matso dab da ita, suna jin hucin juna yayin da take jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Da sauri ta dube shi, idanunsa suka gauraya daidai lokacin ƙwallar idanunta suka ƙarasa gangarowa a dakalin fuskarta. Ya kaɗa kai a hankali alama kada ta yi mishi kuka. Cikin muryar kuka ta ce, "Ina son ka, wallahi ina son ka." Sai ta koma ta durƙushi, ya rufa mata baya yana jin kamar ya janyo ta a jikinsa. "Kukan me kike yi?" ya tambaya cikin raunananniyar murya. "Ba kuka nake yi ba." To baya son tilasta ta, don haka ya ƙyale ta suka yi shiru zuwa wani lokaci. Ya katse shirin da faɗin, "Kin amince min na tafi? Ina buƙata addu'a ki, ta so ki raka ni." Da kaɗa kai ta miƙe, ya shiga mota yana zolayarta, ya kafe ta da ido. "To ni zan tafi." Da ya masa fatan alheri kamar yadda ya buƙata. To a can ɗakin shi ya daɗe yana nazarin Nasma. "Ba zan iya barin ki ba, zan koya miki sona kamar yadda kika buƙata. Kin shaida min abin da ke zuciyarki, kin gwada min ba kya ƙina, amma kuma baki ɗauke ni a matsayin masoyinki ba. Na amince akwai wani a zuciyarki, to zan goge shi, za ki so ni, ina sa rai da haka." Ya murmushi ya janye lallausan bargon su ya rufe. "Ka koya min yadda zan so ka." Wannan kalmar ta ɓacewa a cikin tunaninsa. To a ɗaya ɓangaren Hajiya Hajara ke cewa Muhsin, "Waɗannan kuɗaɗe da kuke kashe min sun yi yawa. Kafin a ɗaura aure ka kawo min kuɗaɗe masu yawan gaske, yanzu kuma gashi kun kawo akwatuna har saiti uku. Muhsin, ina fa jin kunya, baka ganin na tsufa?" Sai dariya mai isashi. "Ai tsaya ki ji ummun mu, banda na dakatar da daɗi da abin da zai kawo su ya fi haka. Yanzu dai ki shirya, zuwa dare motoci za su zo ɗaukaki." "Me yasa ba za ku bari zuwa gobe ba?" "Eh, ni ne ke tsaye a kan lamarin, gashi kuma gobe zan tafi duba lafiyar Zaid. Ko akwai matsala ne?" Ta ce, "A'a, dama ina son a ɗan tsahirta ne ko dangin baban su Fa'iza za su kawo ta." Ya ce, "Ba za su taɓa turo ta ba a wannan gabar, amma nan gaba da zarar sun samu labarin daular da kike ciki, wallahi da kansu za su nemi alaƙar ku ta dawo. Ki rubuta ki ajiye, za su kawo miki Fa'iza har su nemi bar miki ita." Ta ce, "To ai Fa'iza ta zama budurwa, za ta fi dacewa a dangin ubanta a yanzu, da a ce ban da aure ne dai." To a can ɗaya ɓangaren Zinatu ɗayar Momi Amina ta firgita ƙwarai da gaske da yadda ta ga gidan cike da abokan Alhaji Awal babanta, gaba ɗaya sashen na gidan da aka buɗe ana ta faman shigo da kaya. Da ta yi tunani ko auren da aka ce Muhsin zai yi ne ya zo, amma kuma ai Muhsin ya girme wa zama a wannan gidan, za dai ta zuba wa sarauta Allah ido. Muhsina ce ta katse mata tunani, "Momi, na fara shan jinin jikina, ina ji a jikina daɗi aure zai ƙara, don in kunnuwa na ba su yi min ƙarya ba, na ji wasu na kiran daɗi da ango. Ina tantama ni kaina, amma duk rashin daɗin da muke yi da shi bana jin zai iya yi min kishiya. Za dai mu gani, ke kuma ki zura kunne don mu ƙara tabbatarwa, kin ji ko?" To masu bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da shawarwari, sharhi ko ra'ayoyinku a dandalin.